Miji na gari burin 'ya mace. Bismillahirrahmanirrahim. Babi na 7. Yauwa, haka nake so da ke kullum ki dinga tarawa shegiya gajiya. Za ta san cin amana ba abu ne mai kyau ba. Ko da wasa kar ki ɗaga mata ƙafa, matsiyaciya. Kuma wallahi da ni suke ita da uwarta, zan je 'yar yasar in same ta, cewar Maman Nusaiba. Bayan Nusaibar ta gama dukan Nasma ta dawo gurinta. Ajiyar zuciya Nusaibar ta yi sannan ta ce, "Mama, ki tabbatar da kin wulaƙanta su, don wallahi sai na je ni ma har can ɗin na musu rashin mutunci. Ko ba zan sa AJ ya sake ta yanzu ba, sai sun zo da kansu suna neman ya sake ta saboda azabar da zan gana mata," cewar Nusaibar tana huci. Shi dai AJ za ka rantse ma baya gurin, ya yi lakus a kan kujera ba mm ba mm, shi dai addu'arsa Allah ya huci zuciyar Nusaibar shi. Sai dare maman ta yi musu sallama ta tafi. Nasma na yashi a gefen fulawan gidan tana kuka, ko kula ta bata yi ba ta wuce. Nusaiba mama na tafiya ita ma ta haura sama domin ta yi wanka, sai juya jiki take. AJ na zaune yana lashe baki dan sosai ya kaɗaitu da ita. Ko da ta fito wankan ba ta ɓata lokaci ba ta shirya cikin wasu zafafan kayan bacci ta haye gado ta yi kwanciyarta. Da ƙyar ya iya jan ƙafar shi ya isa kan gadon. Bayan ya rage kayan jikin shi a hankali ya kai hannu jikinta. Ai kamar wacce wuta ta taɓa ta. Ta miƙe azabar cike da ruwan masifa ta ce, "Wannan ne kuskuren da za ka yi mafi girma, neman wani abu a gurina. Ka adana sha'awarka zuwa lokacin da za ka sallami Nasma. Inda rabo sai mu ci gaba da mu'amala." Tana kaiwa nan ta juya masa baya ta yi kwanciyarta. Tsabar tsoronta da yake ji ne ya sa ya haƙura ya sauka a gadon. Ƙafar shi ba ƙwari ya fice daga ɗakin. Ranar haka ya kwana kamar zai mutu saboda ciwon mara da ya turnuƙe shi, sai asuba ya samu sauƙi. Maman Nusaiba ta isa 'yar yasa lafiya, don haka gidan ɗan uwan nata ta yi wa tsinke. Ko sallama babu, Mama Hauwa na garken dabbobi tana sharewa ta tsinkayo muryar tana faɗin, "Maciya amanar Allah, da ku nake, ashe ba don Allah kuka ba mu Nasma riƙo ba, ashe kanku kuke ma tanaji, to wallahi Allah ya toni asirinku," cewar Maman Nusaiba. A tare suka nufo ta cikin rashin fahimta. Baban Nasma ne ya fara cewa, "Lafiyar ki kuwa kika shigo kina mana ihu? Ku ne dai marasa lafiyar, ihu kuma ku ne kuka zaɓa, dole in shigo in muku, maciya amana kawai," ta faɗa cikin ƙaraji. Ran baban Nasma ya fara ɓaci, don haka cikin fushi ya ce, "Ki dawo hayyacinki ki faɗa min amanar uban wa muka ci kamin na miki rashin mutunci." "Rashin mutunci na nawa kuma? Bacin aura mijin Nusaiba auren Nasma da kai, har akwai rashin mutuncin da ya fi haka?" Ta faɗi rai ɓace. Sosai batun ya firgita su, don su ko a mafarki ba su kawo haka za ta iya faruwa ba. Cikin ruɗewa Mama Hauwa ta ce, "In wasa kike yi ki daina, don babu shi a tsakaninmu. Ta yaya za mu ba mijin Nusaiba auren Nasma? Daga na ga har mijin na Nusaibar ya zo bikin kuma tare da Nusaibar." Ganin sun raina mata hankali ne yasa ta fayyace musu komai har suka gane, sannan ta ci musu mutunci yadda ranta ke so. Sosai suka shiga bata haƙuri kan ba su san mijinta ba ne, Fafur ta ƙi fahimta. Hakan ne ya zafafa baban Nasma ganin shi ne yayanta amma yake ta bata haƙuri ta ƙi yarda. Hakan ne yasa ya ce a fusace, "Ki je ki yi duk abin da za ki yi, aure na ɗaura masa, kuma wallahi in ba shi ne ya ce bai so ba, ba abin da zan yi a kai. Allah ya sa shi ne mijinta, ke ko ni ba abin da muka isa mu yi, kuma ki fice min daga gida." "Zan fita, amma wallahi sai ka gani abin da zan iya yi a kai." Tana kaiwa nan ta yi tafiyarta. Nasma kwana ta yi tana kuka dukan da ta sha, duk da haka ba abin da ya ragu daga ƙudurin da ta ɗauko na zaman gidan. Iyayen Nasma Inna suka tuntuɓa don su ji ainihin abin da ke faruwa. Ko da ta yi musu bayani game da kwantar musu da hankali, sosai suka samu natsuwa game da gamsuwa da auren na 'yar nasu. Rayuwa ta ci gaba da garawa, Nusaiba sosai take ganawa Nasma azaba, AJ bai taɓa kallon hakan a matsayin ba daidai ba. Ita kuma Nasma ta lashe takobin ba za ta faɗa wa kowa ba, don kanta za ta kawo ƙarshen komai. Yau ma kamar kullum bayan ta gama gyaran gidan falo ta dawo sanye da uniform ɗinta, hannunta riƙe da safa za ta Za ta saka. AJ ne zaune kan ɗaya daga cikin kujerun falon yana sanye da uniform, alamun fita yake son yayi, amma tunanin wani abu ya dakatar da shi. Zubewa ta yi a gaban shi ta ce baki na rawa, "Uncle AJ, an tashi lafiya?" Ta faɗi kanta a ƙasa. A hankali ya kai dubansa gurinta, sosai ya yi mamakin yadda duk ta rame ta yi baƙi. Bai amsa ba illa binta da shanyayyun idanuwansa da ya yi. Jiki a sanye ta miƙe ta yi hanyar kicin. Tsinkayo muryar shi ta yi yana faɗin, "Ki sama min ɗan wani abu da zan yi breakfast. Ina sauri kuma antinki ta fita." Da sauri ta waigo don ta ga ko dai gizo muryar take yi mata. Ko da ta waigo, karaf idanuwansu suka sarƙe a na juna. "Kar ki ɓata lokaci," ya faɗi lokacin da ya ɗauke idanuwansa daga kallonta. Da sauri ta ƙarasa cikin kicin ɗin ta fara haɗa duk abin da za ta buƙata. Bata ɗauki lokaci mai tsayi ba ta kammala ta kawo masa. Dankalin Turawa ne da ƙwai, sai ruwan tea mai kauri. Gwada ta ajiye masa, bai ce mata komai ba. Jan plate ɗin yayi gabansa ya fara cin abincin. Komawa ta yi kicin ɗin ta zuba nata ta fara ci cikin sauri don ta kusa makara. Ko da ta kammala ta fito baya falon, sai kwanukan abincin da ta kawo masa ya cinye komai. Da sauri ta fice don ta yi latti. Ya Umar ne yake bata kuɗin makaranta ta hannun Zainab, saƙon ke zuwar mata. Nusaiba tun bayan faruwar komai ta daina yarda da AJ, ko zai mutu a gabanta ba abin da ya dame ta, saboda yanzu ko kaɗan ba ta damuwa da mu'amala da shi ba, saboda sabon saurayin da ta yi wanda ya gwanance wajen iya yaudara, wanda ya yi nasara a kanta har suka fara saɓon Ubangiji, kuma sosai yake biya mata buƙata duk da bai kai AJ ɗin ba. Duk wani aikin gidan Nasma ke yi, hatta da wankin Nusaibar ita ce ke mata, kuma haka za ta saka ta girki, kuma sai ta ga dama za ta bata abincin, ko da ko ta ɓata mata rai ne zage ta take yi ta mata shegen duka. Nasma 'yar kimanin shekaru 16, sanye cikin farin hijab da shadda maroon da takalmi fari, riƙe da lasifika tana rero karatun Ƙur'ani mai girma a filin saukar su. Kowa ya yi shiru ana sauraron ta da Nasma akwai murya mai daɗi. Haka ta kammala, kowa sai kabbara yake. Saura 'yan uwanta 'yan saukar aka ci gaba da kira suna karatu har aka kammala, kowa aka bashi shahadarsa, taro ya watse. Sosai Nasma take rusa kuka na farin ciki wannan rana da ta gani. Haka suka ɗunguma zuwa gidan Inna, ita da matar Ya Umar Anty Zara da mamanta da Inna da sauran jama'ar da suka halarta. A gidan Inna walima suka gudanar mai rai da lafiya, kowa ya ci ya sha, aka saka wa saukar albarka. Bayan kowa ya watse ne Inna ta dubi Nasma da ke kwance tana game a wayar Zainab hankali kwance. Ta ce, "Nasma, baki faɗa wa mijinki za ku yi sauka ba ne?" Murmushi ta yi sannan ta miƙe zaune ta ce, "Inna, baya nan, ina ga yayi tafiya ne shi yasa ban faɗa masa ba," ta faɗi ba tare da damuwar komai ba. Cikin yanayin tuhuma Inna ta ce, "Nufin ki baki ma san ina yake ba, ko me kike nufi da kina ga yayi tafiya?" Murmushi Nasma ta yi sannan ta ce, "Inna, don Allah ki bar zancen, saboda zuwa yanzu ya kamata a ce kin fara samun kwanciyar hankali daga ɓangaren uncle," ta faɗi ba tare da damuwar komai ba. Shiru Inna ta yi tana kallon ta, amma a zuciyarta tana ƙiyasta abubuwa da yawa a ranta. Sai dare Nasma ta koma gida, inda ta samu Nusaiba ta dawo daga tafiyar da ta yi na kwanaki 2. Zaune suke a falo ita da AJ, yana matsa mata ƙafa, ita kuwa tana chatting, wanda lokaci zuwa lokaci tana sakin murmushi, alamar da ke nuna nishaɗin da take ciki. Da sallama ta shigo falon, ba wanda ya amsa mata sai ma harara da Nusaiba ta bi ta da shi. "Sannu anty, an dawo lafiya, ya hanya?" cewar Nasma bayan ta ɗan rusuna. A zafafe Nusaiba ta taso daga kwanciyar da take ta iso gaban Nasma tana huci, ta cakume wuyanta ta ce, "Ke wace irin dabba ce Nasma? Ba irin tozarcin da bana miki, me yasa kika kasa zuciya da gidana da mijina?" Zuwa lokacin Nasma na jin an zo daidai gurin da ya kamata a ce ta nuna mata kurenta, da haka maida mata martani ta yi da faɗin, "Gidanki ko gidanmu, mijinki ko mijinmu? Kin ga Anty Nusaiba, lokaci yayi da zaki dinga barin komai a muhallinsa. Biyayyar da nake miki daga yau na daina, don haka 'yanci na nake so," ta faɗi ba tare da tsoron komai ba. Duka Nusaiba ta rufe ta da shi tana ɗura mata zagi. Nasma bata hana ta ba har sai da AJ ya yaguje ta ya janyo ta.
Ya guji ta janyo musu masifa ya taso ya riƙe ta ya ce, "Ki daina biye mata, ranki yana ɓaci please, yarinya ce fa, kallo ma ni bata ishe ni ba," ya faɗi lokacin da yake ƙoƙarin zaunar da ita. A fusace ta ƙwace daga riƙon da ya mata sannan ta ce cikin faɗa, "Munafiki, kai da uwarka ai duk munafukan ne kuma." Marin da Nasma ta ɗauke ta da shi shine ya katse wa Nusaiba hanzari. "Inna ta wuce wulaƙantawa wallahi, ke baki isa ki zage ta ina gurin ba, za dai ki min komai in ɗauka amma banda taɓa darajarta," cewar Nasma ba tare da tsoron komai ba. Kan Nusaiba ta yi wani yunƙuri tuni AJ ya riga ta ta hanyar ɗaga hannu da niyyar kwaɗawa Nasma mari. Cikin zafin nama Nasma ta riƙe hannun nasa sannan ta ce, "To namiji har namiji amma a riga, a fili ko hoto hoto ne sabida rashin sanin darajar kai, wai mahaifiyarka ake zagi ka kasa kataɓus sabida kai ɗin sabo tumaki ɓallo jaka ne," ta faɗi game da riƙe ƙugu tana girgiza. Nusaiba baƙin ciki da ya yi mata yawa durƙushewa ta yi a gurin tana kuka game da ɗurawa shi AJ ɗin zagi. Shi ko a jikinsa sai ma rawa da jikin nasa ya ɗauka ganin Nusaibar na kuka. A ƙufule ya nuna Nasma ya ce, "Za ki sani wallahi haɗe. Za ki sani wallahi, ba dai kin sa ta zage ni ba, wallahi sai kin sani," ya faɗi yana huci kamar ita ta zage shi. "Ko baka sani ba, na bi sanin da gudu ba wando." Tana kaiwa nan ta buga tsakiyar zaninta ta yi wucewarta ta ƙyale su yana aikin rarrashin gimbiyar tasa. Tun daga wannan lokaci rayuwar gidan ta ƙara tsanani, ciki har da na hana Nasma abinci, kuma in za ta fita sai ta kulle ko'ina. Sai dai ta bar ta da harabar gidan har zuwa lokacin da za ta dawo. Ko kaɗan hakan bai dami Nasma ba, don dama ita abinci ba wai ya dame ta ba ne, shi yasa kuɗin kashewar da ya Umar ke bata take amfani da su wajen cin abinci. A nashi ɓangaren AJ kullum cikin uƙuba yake kwana saboda ciwon mara, ko kaɗan Nusaiba bata ta tashi, hakan sosai yake azabtar da shi, ko bacci zuwa yanzu baya iya yi sai dai yayi juyi. Ya rasa wani irin so ne yake mata da ya sa ko kaɗan bai ganin laifinta, shi kullum son ta ƙaruwa yake a zuciyarsa. Ji yake kamar ya haɗiye ta, gashi baya sha'awar kowace irin mace in ba Nusaibarsa ba, ya rasa ya zai yi ya shawo kanta su zauna lafiya. Fa'iza ƙawar Nusaiba ce wacce suka taso tare, har ta kai ba sa ɓoye wa junansu sirrinsu, komai nasu tare ne sai da aure ya raba su. Wasu munanan ɗabi'un Fa'izar ke koya wa Nusaiba, tare suka je aka yi asirin da aka mallaki AJ don kar ma ya mata kishiya. "Fa'iza, shi fa namiji zuma ne sai da wuta. AJ na sha alwashin bautar da shi kamar bawan da na sa kuɗi na siyo, sabida ko kaɗan bana son ya ga darajar kowa sama da ni," cewar Nusaiba yayin da ta je duba Fa'izar a asibiti ba ta da lafiya. "Nusaiba, ki je ki karya abin da kika masa ko za ki samu nutsuwa, ni dai gani nake tawa ta zo ƙarshe, da zan ga AJ sai na nemi afuwarsa saboda ina ɗaya daga cikin wanda suka ɓata ki," cewar Fa'iza cikin muryar rashin lafiya. Dariya Nusaiba take kamar za ta shiɗe jin abin da aminiyar tata ke cewa, sai da ta yi mai isarta sannan ta tsagaita. "Wallahi Fa'iza, tunanin hakan ma bai fara zuwa min ba tukunna bare har in aikata. AJ nawa ne ni kaɗai, so dole in riƙe ragamar rayuwar shi a hannuna," cewar Nusaiba bayan ta gama dariyar. "Nusaiba, ba kya tsoron ki mutu baki tuba ba?" cewar Fa'izar da ƙyar. Shewa ta yi sannan ta ce, "Allah ya ji ƙanki, mutuwa kuma ni ba yanzu ba, kamin ta zo zan tuban. Mu bar wannan zancen please," cewar Nusaiba. Shiru ne ya biyo baya, kowa da abin da yake saƙawa a zuciyarsa. Fa'iza ta sha alwashin karya sihirin da suka yi ko da ba da sanin Nusaiba ba ne, sabida dama da ita aka je aka yi. Nusaiba bata jima ba ta baro asibitin saboda Fa'iza ta ɓata mata rai ba kaɗan ba. "Nasma, wai a haka zaki dawwama ba zaki tashi tsaye ki amsar wa kanki 'yanci ba? Lokaci fa ƙurewa yake," cewar Zainab ƙanwar AJ. "Kar ki damu Zee, komai ya zo ƙarshe. Zan tashi sosai in ƙwaci 'yancina. Dama so nake ya samu hutu, to na ga yanzu yana gida, alamun ya samu hutun. Ke dai ki taya ni da addu'a kawai," ta faɗi tana murmushi.
Haka suka ci gaba da tattaunawa kan matsalar gidan na AJ har zuwa lokacin tafiyar Nasima gida. Da yamma ta iso gida inda ta iske shi yana motsa jiki a inda aka tanada domin hakan. Gun ta ƙarasa cikin takunta mai tsari. Tsaida idon shi yayi a kanta duk da a kwance yake yana ɗaga ƙarfe. Haka ta ƙaraso daidai kanshi ta leƙa fuskarsa ta ce cikin sassanyar murya, "Uncle AJ, barka da gida," ta faɗi tana wasa da idanuwanta. Wani sabon al'amari ya ji yana shigarsa wanda bai san ko na menene ba. Tsintar kanshi yayi da faɗin, "Daga ina kike?" Sosai tambayar ta bawa Nasima mamaki, don haka ƙara gyara muryarta ta yi sannan ta ce, "Na je dubo Inna ne, ba ta jin daɗi." Ta faɗi tana nazartar fuskar shi. Ga mamakinta sosai ta ga firgici akan fuskarsa. Ƙarfen da ya ɗaga ya ajiye sannan ya miƙe zaune ya goge gumin da ya ce, "Me ya same ta?" Zazzaɓi ta yi, ta ba shi amsa. "Allah ya sawwaƙe," ya faɗi a gajarce. Da na zaci ma ba za ka je duba ta ba, ta faɗi cikin kirsa. Shiru ya yi sannan ya ɗago kai ya dube ta ya ce, Ba kin ce da sauƙi ba? To ai ba sai na je ba." Yana kaiwa nan ya miƙe ya nufi cikin gidan. Da sauri ta taka ta isa kusa da shi suka jera sannan ta ci gaba da cewa, "Da ka daure dai kun je gaida anti da Inna ta ji daɗi." Dakatawa ya yi da tafiyar ya waigo ya ƙure ta da shanyun idanuwansa sannan ya ce cikin yanayin damuwa, "Antin taki ai ta maida ni maraya yanzu, ko kaɗan ba ta da ni tunda aka ƙaƙaba min aurenki. Don Allah ki taimaka ki ce wa Inna ba kya so na ta sa ni in sake ki." Ta faɗi cikin sigar rarrashi. Dariya Nasima ta yi sannan ta ce, "Miji na gari burin ƴa mace, ni Allah ya bani. Kake so na watsar da baiwar da ya yi min? To gaskiya ni dai ba zan faɗi ba." Ta ƙarasa maganar fuskar ta ɗauke da fara'a. "Yanzu ni ne miji na gari? Yanzu ni miji na gari ne?" Ya buƙaci ta ba shi amsa. "Sosai kuwa, sai nan gaba za ka gane hakan." Murmushin sakarci na Nasima ya bashi ɗan dariya haka ya shige cikin gida. Shigewa ya yi cikin gida ya bar ta tsaye baki buɗe. To masu sauraro, bari mu dakata a nan. Kasance tare da ni cikin shiri na gaba domin jin ci gaban labarin.